Jama'a, ku saurari wannan firar yadda ta kasance tsakanin wani jami'in soja da kuma ɗaya daga cikin Fulani 'yan bindiga.
Ka ji haya yanzu magazine 10 da kake da shi, ta yana ka same shi kuma?
Allah, wannan duk haya ake ɗaukowa.
Wallahi tallahi, Malam Aliyu, kaga nan baka da zaka ce, zan ce ma baka da gaskiya, kana nufi magazine 10 kai kadai, 10 rounds 30 30 a ciki.
To kai yanzu kana ganin kana ji oga, matsayina yanzu ni ina cikin daji kuma ƴan banga na shigowa. Shin saboda Allah in ban da magazine nan 10, kai kana ganin saboda Allah da Annabi in sun ka zo suna baran muna wata 'yar dukiya wadda za mu cin abinci?
Yanzu kana da zuciya zaka iban magazine 10 kai faɗa da su kai?
Wallahi ka gane ni na oga, don magazine 40 ina iya buge ta ban faɗi ba in dai ina da rai.
To yanzu ban ma tambaya, ka dawo ta hanyar da ya kamata ma tambaya. Yanzu ka ce mun kuma kai ba ɗan ta'adda bane.
Ni wallahi ka ji na rance ma ga raina, kuma na san dai ko ban rance ma ga raina ba, ka san dai ba wai don tsoron ka sa ni rance ba, tunda dai na san nan inda nake wallahi ko zuwa kai ka ce wai bincike na haka ko ka kama ni, na san sai dai in gawa ta ka ɗauka ka tai ka ƙara busa mata rai, daga nan kai tambayar ka.
Ok, shi yasa ka ce haka kenan.
Shi yasa ni faɗa ma gaskiya.
Yanzu masu ba ku hayar bindiga a gunnan waƙa zo ka ɗauko hayar bindiga?
Manya kaka nema, manya za ka nema su ɗauko ma duk duk akan wata ɗaya kana ba da 700,000 duk wata guda.
Manya su Wasu kalan manya kenan?
To ana kawo ma AK-47 in kana iya ba da kuɗi masu yawa, in ma ba ka iya ana iya kawo ma manfol haka, ko kuma in dai ka kai jarumi wanda yake da shanun ƙware kana tsoro a kore su, ana iya kawo ma har kumando.
Yanzu wani manya ne, wasu kalan wasu wa suka kawo muku makamai?
To wallahi ni dai yanzu na hanya hanya ta ni bi, amma ainihin wanda ni sani mutum ɗaya ne, sai dai shi can cikin garin abbansa wanda ya sani wanda kan yi hanya su ba.
To yanzu da kana so zama, yanzu ka ci kana son zaman lafiya ko ka ce ba?
Wallahi ni neman zaman lahiya ni kai ma yanzu Abuja nika son inda za a samu zaman lahiya in zauna.
To shi kenan. A da kana son zaman lafiya, da wanda kake zuwa kake da waye hayar bindiga a gun shi ko?
Eh.
Sai ka je kai mu hukuma kaya, ka ce wani wani na da bindiga yana ɗauko ta haya a gun waye, ka gani a sati a kwana 2 da mai kawo bindiga da idan da jami'ai a ciki da mai bashi bindigar diga ga in ba kwaso su ba, sai dai kai yanzu kana tsoron kai a kashe ka.
To yanzu yan ka kwasa jami'ai, kaga su jami'ai fa suna da manya, don an kwaso su ba a kashe su, kuma kaga in an ka kwaso su ina ganin insha Allah rabbin ni in ni hita kaga ko da ne sai sun kashe ni.
Ba ma tabbas ba kashe jami'ai, amma duk jami'in da ya shiga hannu aka kama shi, duk jami'in da ya baka makami, wallahi ka ji na rantse ma da Allah.
Eh.
Har abada ya gama rayuwa, wallahi tallahi ba da ka ganin shi a waje ba, in dai da sanin shi an kama shi aka bincike shi akwai shi ya bada makami. Ka san ka gani ba, wallahi tallahi har abada, har abada ba da ka ganin shi ba.
A wallahi akwai jami'an da ka bada makami, tsakanina da Allah ka ji na ce ma.
Ni na san ku jami'in da suke baku makami, shi sa na gaya ma da kana son zaman lafiya, kace kai yanzu kai kana son zaman lafiya, sai ka tashi ka fita ka je gun hukumar soji. Na sa ku gun hukumar soji kusa da ku na yi haka ne?
Kwarai ko, to ai kai mutum na yanzu ni ce zan ta sama bariki kan in iso ba sun ƙara min cibi biyu ba.
No, ai duk wata hanya ta daji ba wanda ke Fulani sani, duk wata hanya ta daji kun sani.
I ƙwarai ko, mutum zai iya zuwa, amma ka gane su matsalar su, saboda yanzu ka ga nan dai area ga tamu duk inda ka isko yan banga sai ka isko su da yan banga, to yan bangan nan su ke bata su.
Yanzu ka ce AK-47 kana ba da naira 700,000 300 a baka ita, to ya ka ce kana son zaman lafiya? 300,000, 300,000 ɗauka ka bada, ka je ka yi operation, ka fita patrol, ka dawo ka bada. Again gobe in zaka ɗauko ta sai ka ƙara bada 300,000, 600,000.
A wata A wata fa ake bada waɗannan, ba duk kullum ba, a wata.
uku, dubu ɗari tara. To a wata ka bada 300,000 ba?
Eh.
Watan gaba ka bada 300,000, 600,000.
Ƙwarai.
Watan gaba ka bada 900,000.
To ai Allah ya taimaka kai kuma kafin sannan ka samu miliyan 8.
To yanzu talakan da kake ɗauko akan ya baka kuɗi, shi ka san wani kalan hali ka bar iyayen shi, ina yake da kuɗin zaka nema a hannun talakan da kake ɗauko ka je sha daji?
Ban ɗauko talaka ni yanzu, duk wanda adda bai da miliyan 30 zuwa 40 wallahi ban ɗauka ta, don nan inda muke wallahi talakoki waɗanda na san yanka.
Kama su suna da miliyan 2 wallahi ba su da iyaka, amma sai dai in ta in tunkari garin da ni sani. Insha Allah duk inda ni kamo mutumin ana bani miliyan 7 har zuwa 8.
To yanzu
wannan na san cewa gwamnati ta ni taɓo kamar yadda ba ta shigan muna in shigan mu ni ma in shigan mata gona ko
an baka miliyan, yanzu an baka, kuma an baka miliyan 30 again ɗin manyan ka suke cinyewa, ba kai kake ci ba.
Kai, ina ci fa.
Me kake ci kai da kace ko fita gari ba ka yi, ka ansi miliyan 30?
Eh, to ai kaga.
Ina jin ka.
30 a bisalance muna yadda muke yi.
Bindigogi muke aikawa.
Ka ji ko? A kawo muku. Eh, me kace? Ka ce mene? Kai Aliyu. Aliyu.
Eh.
Ka ce mene? Miliyan 30 ka ci ta baka cikin ka cikin ka.
Ina cin miliyan 5 a ciki na in miliyan 30 ta zo.
Wallahi to wallahi tallahi a miliyan 30 ɗin baka cin naira 100,000 ka ci abinci mai kyau, ka sha mai kyau ba. Ko kana ci?
A akwai abinci mai kyau, sai dai da duk basur ne. Ai ka san dai yanzu duk komi kuɗin mutum dai yana cin kwai ko.
Kaji ka haƙura daɗi kenan ka ci kwai, su kuma bayan Allah da ka cutar kuma me za ka je ga ma Allah game da su?
Eh, aya misali zan ma, ka san dai duk kuɗin mutum yana cin kwai kuma yana cin meye da meye, simo ko wani abinci dai wanda ake dai haka dai na kwari kwari filet ana iya sanya ma har na 6,000 hotel.
Kai ba okay, kai yanzu babban daɗi in ka samu miliyan 5 ka ci kwai.
Yi ni in ni samu miliyan 5 in ci kwai, in sha bota, in sha me da me.
Hana mana kayan.
To kaga dole in an samu yadda nika cewa in yan bangan nan na hito fa yanzu kan kare su nika na samu ƙoshi.
Saboda ka ci kwai, kwai ne damuwanka.
Eh to kai ko in ban ci su ba ya zan yi in ƙara wani jini na inda nake cikin daji?
To ai kana daji haka mutu ba ka taɓa ƙara jini ba.
A wallahi ina ƙara, ka san yanzu na kwanakin baya yadda ni rame amma.
Ka ci kwai, ka ci kwai, yanzu ka ci ko.
Wannan ne yake ƙara nuna muku cewa wannan matsala ta rashin tsaro akwai wasu maciya amanar al'umma da ba za su taɓa bari ya ƙare ba, domin idan wannan lamari ya ƙare to su ma fa abincinsu ya ƙare. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta. Ga kuma wani bidiyo na wata baiwar Allah da aka kama ta a tashar mota tana ɗauke da harsashin bindiga a cikin buhu, za ta je ta kai ma waɗannan 'yan bindiga da suke ci gaba da garkuwa da mutane kuma suna hallaka wanda suka ga dama.
Kowa ya zauna. Ba mu. A'a, ka ji ta buɗe shi tukun soda. Kowa ya zauna. Ku ga bala'in.
Wannan ba yake kuma.
Wai ai an mutum ya sake ɗauki hoto ma sai kowa yana duba wayarsa.
Mu zo mu kuma da mu yan iska mahaukata, mun san abin da muke yi. Mu ma
Kake zama na ƙasa ki ɗauke shi daidai daidai.
Uwa, muna da yayyu, muna da ƙanni, mu ma daga gidan gata muka fito. Sai ne aka mana yadda ku aka taso da ku, haka mu ma muka yi. Ba wai daga muka faɗo ba.
Ci gaba Tsince shi ɗaya bayan ɗaya. Amma me kuke mana ɗazu? Ba zaki mu kuke ba? Ku ne mana kallon yan iska jahilai, ba mu san abin da kuke ba, ku ne masu ilimi ko?
Ba wai mutanen banza ba ne.
Yanzu wannan za a je a kashe mu ne ko za a kashe iyayen mu?
What is going on?
Daga na kika to?
Ina harbe wannan mata na laifi. Ina harbe ta.
Ke daga kowa ya zauna ƙasa. Kowa ya zauna ƙasa.
Kowa ya zauna.
Wai, an miji gare ki. Cire fuskanki. Zazzage wancan jakan, wannan ɗaya jakan zazzage mai a ciki. Shegiya tsinanniya. Daga na kika so wannan abun? Eh? Na wani Nasarawa? Nasarawan Toto. Ina za ki kai shi? Ke me sunan ki dan kin uwarki? Eh? Aisha wa? Aisha Abubakar. Daga ina? Zan dawo da baba abu.
Waɗannan.
Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa game da matsalar rashin tsaro da ma yadda ake samun wasu daga cikin al'ummar gari suna taimaka ma waɗannan 'yan bindiga da suke cutar da al'umma. Sai mu ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar yankinmu na arewacin Najeriya. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.